Fatan zuciyarka ta sanar da kai cewa da tunaninka na tashi yau.
Da fatar zuciyarki ta gaya miki cewa da tunaninki na kwana.
Kada dai ka ce daidai take jera kanta da tawa a hanyar so da ƙaunarka.
To, kada dai zuciyarki ta yi tunanin cewa daidai take da tawa a fagen so da ƙaunar da nake miki.
Zuciyarka ɓarauniya ce ashe, tunda ba ta iya yin komai sai ta saci tawa.
Rauniya ce mana tunda ta saci taki zuciya.
Na fi so ka bani labarin halin da ka tashi yau.
Saboda ƙaunar da take yi na mallakarta ya zarce hankalinta. Kinga, hakan ne ma ya tilasta mata sata.
Fatan da nake kwana da shi nake tashi kenan. Da fatan ba za ka hana ni ganin ka kamar yadda muka yi za mu haɗu ba yau.
Na tashi cikin ƙoshin lafiya. Gangar jikina na da buƙatar ganin ki a kowane irin daƙiƙa. Sannan kunnuwana suna da buƙatar jin sautin muryarki daɗaɗa. Haka ne. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na kira ki da Izza. Domin in shaida miki cewa idan ban gan ki yau ba, zan iya mutuwa.
Ka daina ambaton wannan mummunan furucin, Salim. Yanzu ka bani minti 15, za ka ga fuskar Zara.
Na yi wa idanuna alƙawarin ganin ki a yau. Saboda haka jin nake kamar kin wa allura. Ina mai miki alƙawari a karo na biyu cewa kafin ki zo gurin za ki tarar da ni insha Allah.
Mama, zan fita. Eh, na fito.
Sai kin dawo. Allah ya kiyaye.
Kin rena ni Zara'u. Ban so na bayyana miki suna mai yawa haka ba. Da na san ba za ki kiyaye ɓacin raina ba. Ina son cika alƙawari, ina kuma tsanar mai karya alƙawari. Oh God.
Allah ya sa ba zuwa ya tafi ba. Sarkin fushi.
Amin alaikum salam. Zara'u, ya na ga kin dawo da wuri haka, kun fasa zuwa ne?
Eh, mun fasa zuwa.
Me ya faru?
Ni za mu haɗu da Salim ne, to kuma sai muka samu saɓani da shi ba mu haɗu ba.
Zara'u, in ban da shiririta, kuma kun yi za ku haɗu da Salim. Ba ku haɗu ba kuma shi kenan sai a fasa zuwa.
Mama, kin san halin shi. Ni ba a san raina ba ne muka ƙi mu haɗu. Duk abubuwan da ya faru, ni ba da niyyar ya faru ne ba. Amma kuma yanzu sai ya ɗauki fushi ya ta fushi da ni. Baya son a ƙi cika masa alƙawari saboda shi ma baya ƙin cika alƙawari.
Gaskiya ne, yana da halayya mai kyau. Domin ku kin san shi cika alƙawari yana ƙara wa mutum haiba da kwarjini. Rashinsa yana kawo akasin haka. Saboda haka sai ki kiyaye dan gaba.
Ni dai mama, dan Allah ki taimake ni ki min addu'a. Allah ya sa ba fushi yayi da ni ba.
Allah sarki. Ai addu'a ko da yaushe Zara'u a cikin ta muke. Ala kulli halin su iyaye suna cikin yi wa 'ya'yansu addu'a. Ko ba don wannan ba, amma yanzu tunda kin roƙa zan yi miki. Insha Allah.
Yanzu ki ara min wayanki zan yi waya.
Me ya faru da wayar ta kike?
Ai ɓacewar wayan ce ta sa na kasa cika mishi alƙawari. Zara'u ce.
To sai me? Kin kira ni ki tabbatar min da cewa hasashen da zuciyata take a kanki gaske ne? Ko kuma kin kira ni ki tabbatar min da cewa tasirin da zuciyata take tunanin tana da shi a zuciyarki ba haka ba ne ba?
Ba haka ba ne Salim. Ka wuce duk yanda kake tsammani. Ka kai darajar da ba zai yiwu in ɗauke ka a haka ba. Salim, kar ka sa ni kuka. Ka yarda da soyayyar da nake maka.
Da Allah gafara, da na kai ai da ba za ki ajiye ni tsawon mintuna ina jiran ki ba.
Ka yarda ban ƙi bari mu haɗu ba sai da wani dalili mai ƙarfi. Ka yi haƙuri Salim. Ba zan iya jure jin muryarka a cikin irin halin da kake magana ba. Ba zan iya ci gaba da jin kana ƙunci duk saboda ni.
Kin ga kalamanki sun daina da daɗi domin na katange hakan ƙarya kawai kike zuba mu.
Wa alaikum salam. Da fatan ka gane mai magana.
Babu yadda za in kasa tantance wannan muryar duk da dai sau ɗaya na taɓa jinta.
Wannan furucin da ka ambata ya sake bani tabbacin cewa baka san mai magana ba Kamal.
Idan kina so, zan iya miki kwatancen surarki ba wai na muryarki ba ma ko wani abu da kika mallaka.
Zan iya sauraron surar wata da ka ambata yanzu, amma ba nawa ba.
Na san cewa kalmar da zan gaya miki yanzu ba ni na fara gaya miki ba, wataƙila an taɓa gaya miki. Ke kyakkyawa ce, sannan muryarki kuma tana da wani daɗi wanda mawuyacin abu ne a ce idan mutum ya ji ta in ya ƙara jin ta ba zai gane ta ba.
Idan kina so, har sunanki sai in gaya miki.
Gaskiya dai na yi mamaki.
Mamakin me?
Mamakin yadda kake ta danganta ni da wasu sunayen da ba a taɓa danganta ni da su ba.
Ta yiwu wani bai taɓa buɗe baki ya gaya miki ba. Amma wannan abun da na gaya miki gaskiya ne. Ke ce wannan kyakkyawar wadda ba zan taɓa mantawa ba. Ke ce wadda na ceto ki a hannun wasu 'yan ta'adda wanda suka nemi su yi miki abin da ba shi kenan ba. Yanzu kin yarda cewa na gane ki? Da na taimake ki kuma na samu damar zantawa da wacce take da wannan zazzaƙan muryar sannan kuma kyakkyawar sura wadda ban taɓa ganin irinta ba.
To na gode. Dama na kira ka ne.
Bai kamata ranka ya ɓaci ba tunda ta sanar da kai faruwar abin. Kamar ya bai kamata raina ya ɓaci ba. Kai fa na fahimci cewa wannan abin da ta yi min kana son a ce raina ne zai yi fari? Kai fa ba wuya mace za ta iya juya ka ta yi wasa da hankalinka. Yaushe a gari?
Jiya.
Fuskar kice haka?
Ni ce dai.
Wannan kanwata ce, yar gidan kanwar babanmu ce. Okay.
A kowane lokaci ina amsa waya Kamal. Sai dai ni nake tunanin kamar ina saka aikin ɗaukan waya a lokacin da baka saba ba.
Ko kaɗan. Ai kina daga cikin mutanen da suke da muhimmanci a gurina, saboda haka kowane lokaci zan iya magana da ke a waya.
Kai da muka haɗu a rana ɗaya kuma na samu taimakon ka, kuma gashi ta dalili na ka samu buguwa.
Duk abin da ɗan adam ya yi muƙaddari ne, Allah ya riga ya rubuta shi. Saboda haka wannan ba komai ba ne.
Halinka na da kyau Kamal.
Ba nawa ba ne mai kyau, naki ne mai kyau da kika gano hakan.
Godiya nake.
Ni ke da godiya. Amma wannan waya ta hannunki ta waye?
Wayar mama ce. Kafin anjima zan amshi tawa.
So gashi kuma da ina da buƙatar ganin ki da yamman idan dai ba wai kina da wani uzuri ba.
Kada na tsame ka a cikin lokacin ka na ayyuka.
Kar ki damu. Yau gaba ɗaya ranar ki ce.
Yadda kike so haka za a yi. Saboda haka ya za a yi mu haɗu kenan?
Ko yau ɗin ba zan hana ka ba. Ina maraba da kai.
To amma ya za in gane adireshin gidan naku?
Yanzu zan maka text ɗin address ɗin gida.
To kin san me zai faru? Zan fi so ma mu haɗa a wani guri, ko da wani gadin ne haka, kafin mu je gidanku daga baya.
Haka shigo yaya?
Na shigo, sai dai yunwa kawai nake ji.
Kar ka damu, yanzu nan zaka ci abinci. Amma yaya, akwai magana da nake son da za mu yi da kai.
Ina jinki.
Wannan abokin naka a nan yake?
A nan yake. Kina can Kaduna makaranta, ba kya dawowa garin nan sai an yi hutu. Shi yasa baki san shi ba. Amma me yasa kika min tambayar nan?
Kawai na tambaye ka ne, ba komai.
Shikenan, in ta yi tsami na ji, kawo min abinci kawai.
Zuciyata tana son Salim, amma ban san me yasa yake ƙuntatawa rayuwata ba. Ban san dalilin da yasa haka ba.
Shi yasa na guji mu sanar da shi halin da ke ciki a lokacin da kike neman soyayyarsa.
Ba laifina ba ne, ban iya so ba. Idan ina son mutum gaba ɗaya nake son shi.
Yanzu shi zai nuna miki yadda ake soyayya ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zaka so mutum, kar ka nuna masa tsananin so, idan kuma zaka ƙi shi, kada ka nuna masa tsananin ƙi. To don haka sai ki cire shi a zuciyarki tunda baki da amfani a gurinsa.
Idan da zuciyata za ta yarda ta yi hakan, da sai na fi kowa jin daɗi. Saboda na fara gajiya da ɗabi'un Salim, rashin kulawansa, zargi, fushi, abu kaɗan ya fara yin faɗa. Kin ga ko laifi na mishi jikina rawa yake yi. Allah Allah nake yi in zo mu fahimci juna da ni da shi, amma baya tsayawa ya saurare ni.
To sai ki dawo hayyacinki, ki gane fari da baƙi. Kuma ki lura idan ana tafiya aka ci karo da ƙaya, tsayawa ake a cire sannan a ci gaba da tafiya.
Ashe kin fi kyau a fili.
Ashe ka fi ƙwarjini idan ka samu mutum a gida.
Kin rama kenan? Ban san cewa haka murmushin keke ba in aka same ki a haraba gidanku.
Kana samun wani girma na kai a cikin zuciyarka.
Kar ki damu, in ma kin yi, kin cancanci ki ne. Saboda kyawunki, darajarki, kimarki duk sun kai a yaba ki ne. Amma abin da zan fi so shine da za ki min izini in shiga cikin gida in gaida mahaifiyarki.
Da wuri haka?
Dama mutum yana buƙatar wani lokaci ne wanda za a keɓe mai idan har yana so ya sada zumunci da wanda ya kamata a ce ya sada zumunci da su.
A'a, kawai na yi mamaki ne ganin yadda ban yi maka tayin ka je ka gaishe ta ba, amma kai da kanka ka so haka.
Ki min iso. Mu shiga.
Kin iya daɗaɗɗen kalamai masu sanyaya zuciya.
Kai kuma ka iya ruwa kalaman da ya kamata ka sanar da ni don farin cikin soyayya.
Kin san daɗaɗɗen kalamai irin wannan suna da buƙatar sai an yi aure a ringa furto da su.
Kai kuma ka iya ruwan kalaman da ya kamata ka sanar da ni don farin cikin soyayya.
Kin ga ni fa tanadin su nake sai mun zo rayuwar aure sannan in fara furta su.
Amma ai ba laifi ba ne idan ka faɗe su a waje ko?
To shikenan, tunda kina da buƙata daga yau zan fara furta miki su. Ya gimbiyata, ya jin daɗi na. Ya farin ciki na.
Wannan ai kalaman masoyan ƙauye ne. Ya dai kamata ka shiga ciki ku gaisa da mama.
Ina jin gaskiya ba yanzu ba.
Me yasa duk lokacin da na ce ka shiga ka gaishe da mama sai ka ce yanzu?
No, kin gane, kin san gaishe da iyaye yana da buƙatar shiryawa da lokaci da kuma natsuwa. Ina da buƙatar sai na shirya.
Kawai dai saboda na kawo maka buƙatan ka shiga gaishe ta shi yasa ka sa ƙafa ka shigo.
Kin ga, ni fa ke nake so, kuma ba rubuta aka yi a hadisi cewa sai na je na gaishe da ita ba. Ko za ki daina suna ne idan na ce ba zan je in gaishe da ita ba?
To me abin faɗa? Yi haƙuri sarkin fushi. To amma bar magana. To kai da.
Daga yau ki yadda cewa kina da kyau. Ki samu madubi ki dubi kyakkyawar fuskarki. Ki yi murmushi. Sannan ki kalli yadda murmushin ki yake komawa idan kin yi murmushi. Ki yi fara'a. Sannan ki ga yadda fara'a kike komawa idan kika yi fara'a. Za ki ga dalilin da yasa nake so kullum ki riƙa zama da farin ciki da kuma jin daɗi. Ki dariya ki gani.
Yaya, yau kuma cacin ake yi?
Sai da haka, saboda ɗauke lokacin ko?
Yaya, na ce ni ko na tambaye ka. Ina abokinka yaya Salim? Na kwana biyu ban gan shi ba. Anya lafiya kuwa?
Ba mamaki wayansu abubuwan ne suka tsare shi, shi yasa ya ɓuya. Amma lafiya kike tambaya?
Mm, ba komai, kawai da na ga ban gan shi ba ne shi yasa na tambaye shi.
Kanwata kenan. Ni da ke babu ɓoye-ɓoye. Idan da wani abu ki sanar da ni, ɗan uwanki ne.
Gaskiya akwai. Tun da na fara ganin shi, na ji ya shiga raina.
Babban magana.
Akwai matsala ko yaya?
Eh to, ai na rasa ta inda zan bullo maganar. Saboda yana da budurwa, duk da dai sun samu saɓani, amma na san nan da wani ɗan lokaci za su iya sasanta kansu. Amma nan da lokaci ƙanƙani na san za su iya sasanta kansu. Wannan shi ne, kin ji bayani.
Da fatan ban ɓata maka lokaci ba.
Ba damuwa, ai na gaya miki cewa ranar ta kici. Saboda haka komai lokacin da ake bata, ina nan ina jiran ki.
To na gode.
A ba godiya. Ya mama kuma da kuma ƙwace mata waya?
A. Kada ka damu, ma na kusa samun nawa.
Allah ku. To, ga wannan. Na siyo miki.
Wannan kuma?
Eh.
Ha, ka bar shi kawai ba dai.
A'a. Kin ga za mu samu matsala da ke. Bai kamata ki mai da hannun kyauta baya ba.
To shikenan.
Ba godiya. Dama wannan yana daga cikin dalilan da ya sa na ce ma nan gurin.
Na farko tukunna ban gaji da ganin ki ba, na biyu kuma in baki wannan wayar. Sannan kuma in sanar da ke cewa ina so in kawo ziyara gida, amma ziyara ta musamman zan kawo.
To na gode.
Amin.
Ya dai, ya gida?
Ya isa ne.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu. Nura yana cikin kuwa?
Kash. Wallahi kayi rashin sa'a, yanzu nan ya fita.
Iya, gaskiya ni ne ban kyauta ba saboda ban kira shi ba kafin in fito. Amma ba komai, zan kira shi a waya.
A'a. Tafiya kuma za ka yi ko ruwa ba za ka sha ba?
Ai sauri nake yi. Ke ma za kamar unguwa zaki je ko?
Wallahi zan je.
Yawa, mun ƙaraso. Hafsa. Hafsa. Hafsa.
Na'am, na'am yaya.
Tunanin me kike haka?
Ba komai.
Gashi mun ƙaraso inda zaki sauka?
To, na gode.
Yawa idan kyau. Na kira ki ne saboda na san ke ba za ki iya kira na ba, bayan kuma kin san kin min laifi.
Dama to kai haƙuri, wayar ba tawa ba ce.
Kawai da yake ce min ban kai matsayin da za a sanar da ni ba. Na gode.
A'a, dama jiya ne baka bari na sanar da kai ba.
A'a. Kawai da yake ce da yake kuma faɗa kike ɗauka ta ba?
Yaushe za ka zo?
Kin ga, da ranar da na shirya zan sanar da ke. Sai an jima.
Kullum idan ka kira ni sai ka bani tsoro. Kullum idan na ji motsinka sai na rasa farin ciki na. Me yasa haka, Salim?
Na zo gurinki ne mu tattauna wata magana. Da fatan za ki bani haɗin kai ki saurari abin da nake so in gaya miki.
Insha Allahu za ka same ni da kyautata zaman tattaunawar nan tamu.
Mahaifiyata tana zaune a garin Jos, ni kuma ina nan. A nan inda nake kuma daga ni sai ma'aikatan da suke ƙarƙashina. To, mahaifiyata tana da wata matsala da take damunta. Matsalar ko ita ce magana aure. Ba ta da wani buri kamar ta ga cewa an aure. Ta sha yi min magana a kai.
Dama baka taɓa aure ba?
Ban taɓa yi ba. Yanzu ne dai nake neman aure. Saboda na ga wacce nake tunanin cewa ita ce ta zamani. A halin da ake ciki yanzu, na samu wacce ta kwanta min a raina. Ita nake so in aura. Duk da dai A baya hakan ya sa mun samu matsala da ni da mahaifiyata sakamakon tana so in yi aure, ni kuma ban gaya mata wacce zan aura ba. Yanzu sai nake ganin kamar Allah ya amsa addu'arta, na samu wacce nake so.
Ka haɗu da wacce kake so?
Kina da wanda ke so? Ma'ana kuna son juna kenan?
Eh, har mun kai shekara 2.
Ina muku fatan alheri. Zan so in san wannan waye shi saboda in samu ƙulla zumunci ni da shi.
To shikenan, insha Allah.
Tabbas kin yi kuskure Zara'u. Tunda kika kasa gane inda ake son ki da inda kike so.
Ni kaina a ruɗe nake, amma kuma alƙawari na ɗauka, kuma na tabbata shi ma ba shi da wata budurwa da ta wuce ni. Na san ni kaɗai ne a wajensa. Ta ya za a yi ki tunanin zan iya karɓan soyayyar wani?
Na ji, amma bari na tambaye ki, a cikin soyayyarsa da yake kirari, wane fanni ne ya fi farin ciki ko baƙin ciki? Duk da na san baki da amsar da zaki bani, ni bara na ari bakin ki na baka na amsa. Kin fi samun ɓacin rai a cikin kaso 80 a cikin 100. Magana ta gaba shine, yaushe kuka haɗu da Kamal? Na san ya fi baki farin ciki fiye da Salim. To, ni zan tafiya ta, ki huta lafiya, amma ina baki shawara ki saki ganye ki kama reshe. Sai an jima. Amma bara na tambaye ki, a tsakaninki da Salim, wanne kika fi samu, ɓacin rai ko farin ciki? Duk da na san baki da amsar da zaki bani, ni bara na ari bakin ki na baka na amsa. Kin fi samun ɓacin rai a cikin kaso 80 cikin 100.
Ke Zahra'u, me yake faruwa da ke ne haka?
Ba komai.
Kamar ya ba komai? Bayan ga damuwa nan da tunani ƙarara a rubuce a fuskarki.
Ba komai mama.
To ai kenan. Idan har ba komai tana maganin komai ko? To sai ta yi miki magani. Tunda ni ban kai matsayin da za ki gaya min abin da yake damun ki ba.
Ki yi haƙuri. Wallahi na ruɗe ne akan Kamal da Salim. Kamal cikakken mutum ne kuma yana da natsuwan da ya kamata a ce an so shi, kuma yana bala'in sona. To amma Salim shi ma yana sona. Kawai na kasa gane kaina ne.
To ni abin da nake so da ke, idan har kina son farin ciki a rayuwar aurenki, idan har kina son zaman aure na har abada, to a gaskiyar magana ni na fi ganin mutuncin wanda ya zo har gida ya gaishe ni.
Assalamu alaikum Zahra'u.
Wa alaikum salam.
Ya kike? Ki yi haƙuri, yanzu nake ƙoƙarin kiranki.
Ba komai. Dama ina so ka zo ne, akwai wata magana mai muhimmanci da nake so mu yi.
A'a, kowane lokaci na sanar da ke. Lokaci na na tare da umarnin lokacinki. Ki daina sa roƙo a ciki. Ƙarfe nawa kike so ki gani?
Ko bayan azahar ko bayan la'asar, kowanne.
Ina da appointment ƙarfe 1. Don haka tunda ba daidai wannan lokacin kika umarta ba, zan zo ƙarfe 3 ko kuma zuwa 4 haka dai insha Allah.
Da fatan dai yayi daidai a ranki ko?
Ba damuwa. Na gode da kake ƙara nuna min muhimmanci na a wurinka. Na gode da ka amsa kirana. Hello?
Hello?
Hello, ina jin ki mana. Dama da Hello, ina jin ki. Da jira kike sai na yi magana kuma? Kin ga ya aka yi ne, kin san ina tuƙi kuma kin san halin doka tuƙi fa. Kin ga ina tunanin fa ina da wani abu. Amma dai anyway, I will see how I can make it.
Tun ɗazu ina ta sauraron dalilin da sa kika kira ni, kika nemi kina so ki gani. Amma baki ce min komai ba. Kin zauna kin yi shiru, ko za ki iya magana?
Ina tsoron ta yadda za ka fahimce ni.
Zan fahimce ki mana. Me zai hana na fahimta?
Ai, ban san daga inda zan fara ba.
Kin ga ki fara ta ko'ina. Wannan ba damuwa ba ne. Kin ji?
To amma gaskiya sai ka kau da kanka zan iya yin magana. Ina son in baka haƙuri ne akan martanin da na mayar maka a lokacin da ka kawo min soyayyarka. Ban yi haka don cin zarafinka ba. Na yi haka ne saboda in gano yanayin shaƙuwata da Salim da kuma zaman mu tare. Ban guje ka don saboda ba na son ka ba. Kawai ba na son in karya alƙawarin da ke tsakanina da shi ne.
Wannan ba damuwa ba ne. Bai kamata ki ɗaga hankalinki akan wannan ba. Kin yi abin da ya dace. Kin san ita soyayya guda ɗaya ce. Take tana hannun Salim. Saboda haka ba laifi kika aikata, bai kamata ki sa kanki a cikin damuwa ba akan wannan.
Kamal, bai kamata a ce ina ɗaya daga cikin waɗanda za su rusa ma mahaifiyarka farin cikinta ba. Alhalin ni ka yi ƙoƙari ka yi taimako wajen samun ma tawa farin ciki. Ina roƙonka da ka dawo da ƙudurinka a kaina.
Bai kamata ki sa kanki a cikin baƙin ciki saboda ki faranta wa wasu ransu ba. Kin ji ko? Salim ɗin nan dai shi ke so. Saboda haka shawarar da kika yanke daidai take, baki kuskure ba.
Na zauna na yi nazari, na yi tunani. Na ga cewa baka taɓa kawo min wani baƙin ciki ko ka kai ni wurin da zan ji baƙin ciki ba ko haushi. Shi ya sa na zaɓe ka a kan Salim.
Rayuwar aure wata irin rayuwa ce. Rayuwa ce ba ta kwana ɗaya ba ko biyu ko uku. Rayuwa ce wadda ake kyautata zaton cewa ma'aurata za su zauna tare da juna har abada, har zuwa lokacin da Allah zai ɗauki numfashinsu. Kin ga kuwa idan har ba mutum da kake so tsakani da Allah ba, ba za ka iya rayuwa da mutum. Wannan dalilin ya sa nake ganin abin da kika yanke wa kanki bai ke kuskure ba.
Shikenan. Idan ka guji buƙatata, ba zan hana ka ba. Zan riƙe Salim, wataƙila shi ne mafi alheri a gare ni.